Ita wannan lacca, yadda abubuwa suka taso tun da farko, tun zamanin Annabi Yusuf alaihi salam aka fara samun matsalar 'yan uba. Mafarki kawai Annabi Yusuf ya ga tauraro 11 da wata da rana suna sujjada gaisuwa a gare shi, amma sai da aka shekara 40 yana shan wahala. Aka jefar da shi, uqtulu Yusufa, aka jefa shi a rijiya, aka yi kaza, aka yi kaza, ya shiga kurkuku, ya gamu da kaza, saboda wannan mafarkin da ya na ɗaukaka ne, ita kuma ɗaukaka sai bayan shekara 40 za ta zo. Da aka yi gamu da irin abu matsalar ‘yan uwa. Saboda haka idan uba yana son ya ware wannan matsala, shi zai yi wa ‘ya'yansa tarbiyya, ya cire musu wannan aƙidar ta ɗan ɗaki-ɗaki, ya cire musu aƙidar jin haushin juna ta hanyar yi musu adalci da daidaita su da kuma tafiyar da su. Wani uban fa da kansa yake haddasa wa, yake rusa gidansa kafin ya mutu, yake kashe gidansa kafin ya mutu, sai ya fi son maza ya ƙi mata, ko ya fi son masu ƙoƙari ya ƙi marasa ƙoƙari, ko ya so masu lafiya ya ƙi marasa lafiya, ko ya so ‘'ya'yan wance ya ƙi ‘'ya'yan wace, ko ya ba waɗancan ya hana waɗancan, sai su tashi da ƙulli a zuciyarsu. Saboda yana mutuwa tun ba abin da shi ba za ka ga an fara rigima. Saboda iyaye ne za su fara assasa rushe wannan aƙida ta ƙiyayya tsakanin 'yan uba. Idan uba ya tsaya ya haɗa zumunta da son juna da haɗewa da mulmulewa da curewa da dunkulewa da lailayewa a cikin dangi da 'yan uwa, to za a zauna lafiya. Kuma sannan ya dinga haɗa da addu'a, domin wannan abin ya yi tasiri. Ai ko Yahudawa sun ƙi bin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne saboda matsalar 'yan uba. Hasadan min inda anfusihim min ba'da ma tabayyana lahumul haq. Sun ce ai abin da yasa ba za su ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, daga gidan Isma'ila ya fito, su kuma 'ya'yan gidan Ishaqa ne. Shi kuma Ishaqa shine dan gidan Saratu, shi kuma Isma'ila shine dan gidan Hajara. Ita kuma Saratu ita ce uwar gida, Hajara ita ce amarya, kuma Isma'il ne babba, sannan kuma aka haifi Ishaqa. To tunda an fitar da Annabi Yaquba daga gidan Annabi Ishaqa, kuma an fitar da Annabi Yusufa, wanda kuma su 12n nan su ne Banu Isra'ila, sai suka ce ai in dai za a aiko annabin ƙarshe sai dai fito a wancan gidan. Tun da bai fito a wancan gidan ba, ba za su bi ba. Kun ji dalilin da yasa Yahuda suka halaka akan yan magana yan uba ne. To kun ga ashe mas'ala ce mai wahalar gaske, sai idan Allah ya taimaki mutum ya tsaya ya assasa alheri a tsakanin 'ya'yansa, ya haɗa da addu'a, ya haɗa da shawara, to insha Allahu mas'alar za ta kauko, za ta ragu insha Allahu.
Wannan ba tambaya ba ce, amma dai akwai bukatoci biyu daban-daban da aka rubutu. Mai buƙata ta farko yake cewa yana roƙon malam ko da so biyu kacal a cikin shekara ya rinka ziyarto mu domin isar da saƙon. Sai buƙata ta biyu, su kuma suka rubuto cewa suna son malam ya taimaka ya ba su lambar da idan suna da tambaya suna iya turawa a taimaka musu da amsa, kuma suna fatan malam zai karɓi waɗannan bukatocin.
Duk ai Zamfara gida ce, duk da dai yau shekara guda cirke na rabona da garin nan tun ranar da Jamilu Shinkafi ya rasu, na zo aka yi jana'izarsa, muka sauka a gidan Alhaji Musa Mallaha, ya mana abinci, muka tashi 12 muka bar garin nan, muka isa wajen ƙarfe 3 dare Kano. To tun wannan lokacin yau shekara guda kenan. To wannan insha Allahu za a duba, in insha Allahu za a duba. Sannan waya ta ai da kai wayoyi na duk suna na kan intanet, da kai sacin ka sa sunana zaka ga lambobi na. Ni lambobi na guda biyun nan kowace ta fi shekara 20 a hannuna. Bana kulle su, bana rufe su. Duk wanda ya kira ni in ba abin da nake tun safe ɗaukan waya nake har yamma, bana gajiya. Wani ya ce ya bugo ya gaishe ka, kaga alheri ne. Wani ya ce ya bugo a bai shawara, kaga alheri ne. Wani ya ce ya bugo ya tambaya, in tambayar da aka shina ce nunanniya ce a bashi amsa nan take, in ba nunanniya ba ce a ce to ya bugo bayan nan da kwana 4 ko 5, to kaga ya ƙara maka harama saboda ya tambaye ka wani abu mai nauyin da sai ka ƙara bincike, to kaga ya buɗe maka ƙofa.
Saboda haka kai ka duba wayar ka yanzu kawai ka sa suna, zaka ga wayoyina sun fito. Su ba ɓoye suke ba, fili suke. So kowa kuma ya kira, alhamdulillah. In dai ka ga ban ɗauka ba, to gajiya ne, sai in kashe in huta. Da na kashe na huta, ko buɗewa za a ci gaba. To ba wannan ba matsala insha Allah. Mai wa'azi baya fushi ba kuma ya kashe waya, saboda aikin kenan. Wanda ka sani ka ce, wani ya ce wallahi malam buguwa ne mu gaisa, ce to na gode, Allah saka da alheri. Kaga an wa juna addu'a. Baka san ko bakinsa ba, wataƙila bakinsa kaɗai ya isa duk a gama komai lafiya. Wani ko zai ce tambaya ce da ni malam, ko malam da Allah ina neman shawara. Wata kuma ta bugo ta rusa kuka, malam yau kwana 3 ina neman ka, mijina ne ya kwaɗa mun mari anan, kwaɗa mun mari. Nace to yanzu ina mijin naki yake? Malam muna can wani gari, ko za ka ba mu lokaci mu zo? Sai ka zo ka ga an cika gidana da ofis masu kawo ƙara. Wani miji ya ka ƙara matarsa, wata ta ce babanta, wani gashi nan ne ai ta yi. Kuma wannan shi mu daɗi muke ji, saboda shi ne musuluncin dama. Kan malami ya ce an dame shi, to wa za a dama an ba kai ba? Dama kai an yi ka ne don a dame ka. Ba matsala an dame ka. Wannan aikin damun naka kuma shine wakilcin da kake. Annabi alaihi salatu wasallam uku ya kasa lokacinsa: ya shiga gida ya kula da iyalinsa, ya tashi ya sallah ya gana da Allah, ya fito waje ya karantar. Shikenan. Kuma da wawaye da masu hankali da wanda suka iya, kowa haka yake zama da shi. Ba shikenan ba, an zauna lafiya. Wani ma cewa zan yi fatawa amma zan rantsar da kai, ce to bismillah. Yace ka rantse da Allah, Allah ne ya aiko ka. Yace na rantse da Allah, Allah ne ya aiko ni. Yace to ka rantse da Allah, Allah ne yace mu yi zakka. Ka rantse da Allah, komai sai ya ce ka rantse da Allah. Annabi ya ce na rantse. Ba shikenan ba. To Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya.
Mai tambaya ta gaba ya ce a cikin gabatarwar malam ya tunatar da mu mu ci gaba da yin addu'o'i a lokacin da muke sujada. To shi ne yake cewa idan bai iya gabatar da addu'a da larabci ya zai yi?
Akramakallah, addu'a ba ta buƙatar wani larabci. Abin da yake buƙatar larabci, tasbihi, kabbara, karatun Qur'ani, duk wannan sai kai da larabci. Ba za ka ce Allahu akbar da Hausa ba, ko kai subhanallah da Hausa ba, duk da larabci za ka yi. Amma in ka sa goshinka za ka ga Allah buƙata, ba ka da buƙatar wani haɗa larabci. Gaya masa da yaren da kake ji. Allah ina da damuwa kuma ka santa. Allah na san kai kaɗai kake da maganin damuwan nan, kuma na gaya ma, kuma na kawo ƙara gare ka, kuma na san baka da rowa, kuma na san ka ji, ka ganni, kai tai masa magiya. Allah yana son wanda ya iya magiya. Yanzu Zakariya da ya tashi caya Allah kaga kaina ya fari, ai ya san yayi farin. Washta Allah ra'asu shayban, to Allah ya sani, amma yana son ya fito da abin da za a tausaya masa. Sai ka cewa Allah na yi furfura? Ba shi yasa maka furfura ba, amma saboda isti'daf yana son a tausaya sai washta Allah ra'asu shayba. Allah kaga kaina yayi fari. Kaga saboda a ƙara tausaya masa. To kai ma ka zaka ta gaya Allah, Allah kaga garin yadda yake, abubuwan ba sa tafiya kuma duk ka sani Allah. To ka shigo cikin lamarin. Allah security nan da an ce to na san duk ya gagari kowa ma kai ba zai gagare ka ba. Duk in kowa ya kasa kai ba za ka kasa ba. In kowa ya ce ba zai iya ba kai za ka iya. Duk abin da ake yi ka san wanda suke yi. To Allah in ka bar su suna cutar da bayinka. Yanzu Annabi alaihi salatu wassalam ya ce Allah in an kashe mutanen nan fa ba za a ƙara bauta ma ba. Ya kalli mutanen Badar su 313 ya ce Allah kakka bari a kashe su. In an kashe su ba wanda zai je ya kai wa wasu mutanen garin addininka, ka ba su nasara. Kuma Allah ya amshi addu'ar su 313 ya ba su nasara akan mutum 1000. Kam min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kathiratan bi iznillah. Saboda mu ci gaba da addu'a. Ko da Hausa malamai sun yadda in ka zo addu'a abinda kake son ka faɗa baka sai da ake faɗarsa da Larabci ba, ka faɗa da yarenka.
To sai tambayar mu ta ƙarshe, ita ma abin da zai sa ta shiga, saboda dama Malam Aminu Daura ya ba da ƙarin minti 5 ga Malam Ahmad Kano ma na ga basu, shi yasa na keɓa su cikin tambayoyi domin na san ƴan uwa suna shauƙin su ƙara jin bayanai daga bakin Malam Aminu Ahmad Daura. Kuma wannan aiki haɗin gwiwa ne za a yi tsakanin shi Malam Daura da Malam Kano ma. Wata ɓoye Allah ta rubuto cewa mijinta ya rabu da ita amma ta yi nadama, ta ba shi haƙuri, mahaifinta ya ba mijin haƙuri, Amma dai bai yi ba, don haka take roƙon malam ya sasanta, ya yi sulhu tsakaninsu. Don haka Malamin Daura zai gabatar da bayani, amma da ƙarshe ta faɗi sunan mijin da lambar waya shi, zan hannanta su ga Malam Ahmad Kanoma, shi kuma ya yadda sauran aiki. Cewa tana son ta koma, tana son ta koma domin ta kula da ɗan ɗansu guda da Allah ya ba su. Don haka ana fata kasancewa wannan saƙo yana isa a kafafe daban-daban, ya yiwu mijin na yana ji a halin da ake ci ko kuma yana nan wurin. Don haka tana son malamai su sasanta tsakaninta da ainihin mijinta. Ta yi alƙawalin ba za ta sake saba mai ba, ba za ta sake mai waɗannan laifukan da ya sa ya sake ta ba. Na'am. Eh. To zan ba da lambar da sunan shi don duk ta rubuto duka.
Ai shikenan ma. Eh, an gama aikin ai. Sai a dama muna son idan miji ya ɓata matarsa ya ce a lallashe ta. Idan mace ta saba mijinta ta ce a lallashe shi. Wannan shi yake nuna akwai alheri. Kuma duk matar da ta ce a lallashe ka, to ta ba da kyakkyawar shaida a kanka. Dan da baka da wani alheri, ko an lallashe ta ma ba za ta dawo ba. Amma tunda ta ce a lallashe ka, to ta maka ba daidai ba ne, kai kuma kakka kangare da yawa. Kakka kakka abin nan da yawa, saboda kai ma kana wa Allah yana yafewa. Saboda haka wannan mijin za mu kira shi a waya, in yana nan ma insha Allah za a kira shi, za mu ji me ya faru, kuma insha Allah za mu ƙoƙari mu sulhunta wannan auren a koma a ci gaba da zama insha Allah.
To akwai tambayoyi.
Kamar yadda malam ya ce, kaga ɗazu irin wasu ana roƙon su su yi ɗazu ɗin nan bayan la'asar, wani bawan Allah daidai irin wannan matsala, amma na gode ma Allah da aka kirawo shi kuma aka lallashe shi, kuma cikin ikon Allah nan gabana ya ce ya mayar.
Allahu akbar.
Suka tashi kuma an ka tashi an ka tahi. To ana samun haka. Duk kaga ta ce a gamo da malam, matsalan nan ta yi nauyi insha Allah. Shi yasa ta nemi cewa a gamo da shi malam. To in Allah ya yarda, tun daga malam ya zo, muna fatar da ikon Allah to sai an kai ƙarshen wannan matsala.
To nan ne muka kawo ƙarshen amsa tambayoyi. Akwai tambayoyi da dama, sai dai su ba su cika ƙa'idojin da aka sanya ba. Don haka, to.
A malam ya ce bai san tsurku ba. Amma ka san kinibibi. To, shi tsurku majalisa ce ake zama a dinga kawai yi wa mutane yarfe. A dinga wa mutane yarfe. Ana ɓata musu suna. Kamar masu tsurku, kamar dai annamimanci, kamar annamimai ne. Nammam qattat. La yadkhulul jannata qattat. Nammam. Masu annamimanci, ka ɗau maganar wancan ka kai ma wancan dan ka ɓata tsakaninsu. To shi ake kira 'yan tsurku. Mala ya ce aurayya, mu muna cewa auratayya. Wacce ce Hausa kenan? Mala ya ce aurayya, na ce auratayya. Na'am, ku me kuke cewa? So da haka Hausa Kano a nan ta ci yaƙi.
Malam, sai haɗin delegate. Haɗin delegate.
A wai in ka zo wajen mai shayi ne a Kano ka ce, sai ya ce maka ai maka haɗin delegate ko a maka haɗin ASUU. Idan ka ce haɗin delegate, sai a sa maka madara, a sa maka bambita, a sa maka Nescafe, a sa maka Milo, a sa maka Lipton, a sa maka, a yanka burodi, a dafa, a sa kwai, sannan a yanka maka bota, a tsaga tsakani a sa. In ka ce haɗin ASUU, sai a saka maka Lipton a jujjuya.
To Allah ya saka da alkhairi. Ragowa tambayoyi, a saurara. Ragowar tambayoyi insha Allah zan je da su. Muna shirin tambayoyin addinin musulunci tare da Malam Abubakar Aliyu Fari, wanda ke shiga za a gabatar da su a can in Allah ya so. Kuma da wannan ne zan gayyato Dr. Rabi'u Shehu, na'ibin limamin masallacin Mana Umar Dan Khattab, domin ya gabatar da jawabin godiya a ƙarshen.